Masu sauraro, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, inda za mu kawo muku labarin littafin Zan Kuɓuta, wanda Abubakar T. Ilyas ya wallafa. Mu kuma Arewa Zone TV muka ɗauki nauyin karanta muku shi. A yi sauraro lafiya.
Babi na ɗaya. ‘Yar madaidaiciyar fadama cike take da kyawawan furanni kala-kala masu daɗin ƙamshi wanda ke tashi jifa-jifa yana dukan hancin duk wani abin halittar da ke wajen, da kuma wata iska ma'abociyar kwaso sanyin ruwan fadama tana watsa shi a wajen. Mai yiwuwa sanyin iskar ne yake yi wa halittun da ke wajen tasirin da har suke jin ba sa son su bar cikin fadama daidai da daƙiƙa ɗaya. Agwagi da balbelu suna ta kai kawo a bakin ruwan fadamar, a yayin da malam buɗa mana littafi yake shawagi a saman ruwa, sai ya yi ƙasa-ƙasa ya sha ruwa, sannan ya yi sama abinsa. Idi da ke zaune a kan wani ɗan madaidaicin dutse ya ƙura wa malam buɗa mana littafin idanu cikin tsananin sha'awa, yana kallon yadda yake shawagi a kan ruwan fadamar, yayin da sassanyen iskar fadamar take ratsa masa jiki. Ba tun yau ba Idi yake matuƙar sha'awar ya ga malam buɗa mana littafi, saboda yadda ya ji ana cewa wai idan malam buɗa mana littafi yana kusa da mutum a lokacin da yake buɗe fuka-fukansa zai ga kamar an buɗe littafi. Sannan kuma wai yana da zane-zane masu kyau a jikinsa. Allah ya sa ya yi wannan wajen na kama shi, na ga abin da ake faɗa dai yau, Idi ya faɗa. Rufe bakinsa ke da wuya, sai kawai waɗansu daga cikin malam buɗa mana littafin su uku suka taso daga kan ruwa suka nufi kusa da inda Idi ke zaune. Idi ya sauri ya tafki ɗaya daga cikinsu a lokacin da ragowar suka yi gaba a guje. A bisa mamaki da Idi ya kama malam buɗa mana littafi, sai ya ga ya rufe dukkanin fuka-fukan nasa guda biyu. Idi ya sanya hannayensa biyu da nufin ya buɗe fuka-fukan malam buɗa mana littafi, sai aka yi rashin sa'a ya sa ƙarfi wajen buɗewar. Hakan kuma ya sa malam buɗa mana littafin ya rabe gida biyu, a hannun dama da na hagunsa. Wani ɗan baƙi-baƙin jini da ɗan ruwa kamar na gwalando ya fito a kowane ɓangare na malam buɗa mana littafi. Gaban Idi ya faɗi ras. A zahiri idan ka gan shi sai ka rantse da Allah tsoron da ya ji don ya kashe malam buɗa mana littafin ne. To amma a baɗini Idi ya tsorata ne da ya tuna cewa yanzu jami'an tsaro da ake kira da askarawa na babban birnin Jidda na neman sa ruwa a jallo a bisa zargin laifin aikata fashi da makami da aka kuma danganta shi da laifin kisan kai. Wannan dalili ne ma ya sa Idi yake zuwa wannan 'yar fadamar da ke can gangaren wani kwari yana ɓoyewa har sai duhun dare ya yi, sannan zai fito daga cikin fadamar ya shiga cikin garin na Jidda. Ya yi 'yar siyayyar da zai yi wadda ta danganci abinci da 'yan kuɗaɗensa da ke barazanar ƙarewa a kowane lokaci daga yanzu. Babban abin da ya fi tayarwa da Idi hankali shine jiya da daddare da ya je gidan wasu Hausawa da ke zaune a unguwar Shahara Mansur, inda yake lallaɓawa ya kwana, sannan da duk-dukun safiya ya koma cikin fadama. Wani tsohon ɗan daudu mai suna ‘Yar Tireli da ke zaune a cikin gidan ya tare shi a sauran gidan yana karairaya jikinsa haɗe da rangwaɗa kamar wata mace. Ya nuna Idi da hannunsa wanda ya sha lalle, sannan ya fara magana cikin rangwaɗa. Kai Idi, wallahi ba za ta saɓu ba, bindiga a ruwa. Ka riƙa zuwa nan gidan kana kwana don ka shafa mana kashin kaji. Jiya da yamma wasu askarawa su biyar sun zo gidan nan neman ka, har suka nuna mana hotonka. Suka ce mana wai suna zargin ka ne da laifin fashi wanda ake danganta shi da kisan kai. Suka ce mana wai sun samu labari a nan gidan kake zuwa ka kwana. Na yi ƙoƙarin na rufa maka asiri, amma askarawan suka dage za su zo a kowane lokaci. Kuma wai idan har suka tarar da kai a cikin gidan nan sai sun yi kan mai uwa da wabi. Ko da kuwa muna da takardun zama 'yan ƙasa.
Da ƙyar Idi ya lallaɓa ɗan Daudu 'yar tireli ya bar shi ya kwana a kan soron gidan. Shi ma sai da wata hajiya 'yar Kano ta Jidda sa baki. Yanzu Idi ya tabbatar ɗan Daudu 'yar tireli ba zai ƙara barinsa ya kwana a gidan ba. Idi ya kaɗa tunaninsa sannan ya dawo da dubansa zuwa cikin fadamar. Yana nazarin yanayin wajen, ko zai ga inda zai iya ɗan sa haƙarƙarinsa idan dare ya yi, ya ɗan yi bacci kafin wayewar gari. Ko kaɗan Idi ba ya son ya yaudar kansa da zummar ya shiga cikin garin na Jidda don ya sami gidan da zai riƙa kwana. Saboda ya san yau a gare shi daidai yake da ya samu wuƙa mai tsananin kaifi ya danna a maƙogwaronsa ya yanka a wuyansa. Idi ya ƙara nazartar yanayin fadama. A wannan karan sai ya yanke wa kansa hukuncin cewar kwana a cikin fadama daidai yake da kalmar nan da ake cewa kabari salamu alaikum. Saboda yadda yake yawan arangama da ƙwari manya da ƙanana kala-kala, har da irin su maciji da kunamu. Don wani lokacin ma sai ya kore su yakan samu damar zama ko da kuwa a kan ɗan madaidaicin dutsen da yake zaune a kai ne yanzu. Bisa mamaki sai ƙwaƙwalwarsa ta fusge shi zuwa tunanin rayuwarsa da ya kasance a baya, kafin ya faɗa cikin irin wannan ƙuncin rayuwar da yake ciki. Yanzu idanunsa suka ɗauko hoton rayuwarsa a lokacin da yake gida Najeriya a cikin jihar Kano, unguwar Tarauni. Ranar da ta zama masa Ummul aba'isin kasancewarsa a cikin irin wannan mugun hali da ya tsinci kansa a cikin kwanaki 3 har zuwa yanzu ita ya fara tunawa. Idi, Idi, ba za ka tashi ka tafi makaranta ba ne? 8 fa saura kwata yanzu, amma kuma sai bacci kake, kamar baka kana da abin yi a gabanka ba. Mahaifiyar Idi mai suna Larai ce take faɗar wannan magana a lokacin da take tsaye a kusa da shimfiɗar Idi da ke cikin ɗakinsa. Idi ya mutsutsuke idanunsa da hannu, sannan ya buɗe ƙwayar idonsa da ƙyar, sai ya ga mahaifiyarsa Larai tsaye a kansa. Sannan kuma ya kalli agogon da ke maƙale a jikin bangon ɗakin ya ga 8 saura minti 25. Kai wani irin shashashan mutum ne? Jiya fa da daddare kake ce min yau da sassafe ƙarfe 8 za ku yi jarabawa. Sai gashi har yanzu ka baje kana ta shigar bacci. Mahaifiyar tasa ta ƙara faɗar wannan maganar a karo na biyu. Cikin hanzari Idi ya miƙe tsaye kafin ya nannaɗe shimfiɗarsa ya jingine ta a jikin garu. Jiya da daddare ne wallahi na yi karatu sosai har na kai ƙarfe 2 na dare ban yi bacci ba. Ina ganin shi ne ya sa na makara har na kasa tashi da asuba. Idi ne ke gaya wa mahaifiyarsa Larai wannan magana. To ai sai ka yi sauri ka shirya ka tafi, cewar Larai. Sannan kuma san ta miƙa masa ₦100. Ungo wannan Idi, kuɗin makarantarka. Idan ka gama shiryawa sai ka wuce abinka, ba sai ka biya ta ɗakina ba, don gudun kada ka makara sosai. Idi ya sanya hannu biyu ya karɓi kuɗin, sannan ya soke a aljihu cikin hanzari kuma ya shiga banɗaki ya sheƙa ruwa a jikinsa ya ɗora alwala. Bayan ya yi sallah sai ya shirya tsaf, ya sanya wani farin yadin shi kokolin wanda ya karɓe shi sosai. Ya ɗebi takardunsa da alƙalamin rubutu sannan ya fice daga cikin gidan abinsa.
Ba tun yau ba Idi ya sha jin abokanansa na kwalejin FCE Kano suna ce masa, "Idi, fararen kaya na yi maka kyau a duk lokacin da ka saka, sai ka zama kamar ba kai ba." Tun Idi baya yarda har ya fara fahimtar wani abu da ke yawan faruwa a tsakaninsa da Iyami, mai ɗan akwakun sayar da littattafai da fensira a cikin makarantar tasu ta FCE. A duk lokacin da Idi ya sa fararen kaya ya je wajen ta siyayya, sai ta yi ta jansa da hira kala-kala, ta ƙi barinsa ya tafi. A wani lokacin ma sai ka ga Iyami ta bar masa kuɗaɗen da ya yi siyayyar a wajenta, komai yawansu.
Babban abin da ya sa Idi ya tabbatar da maganar abokansa da suke faɗa kan shi shine, wata rana Iyami ta taɓa ce masa, "Idi, wallahi idan ka saka fararen kaya, sai na kamar kana ɗan ƙara tsayi, kuma sai na ga idanunka sun yi haske sosai. Baƙar ƙwayar idonka kuma sai ta yi duhu sosai. Hakan kuma yakan taimaka wa girar idonka ta fito raɗau." Idi ya yi ɗan murmushi, sannan ya dubi Iyami ya ce mata, "Ke kuma idan kika saka wannan doguwar rigar taki ruwan ƙwai, sai na kamar 'yar ɓera ta je ƙasar Turai." Gaba ɗayansu suka tuntsire da dariya. Tun daga wannan rana, Idi ya fahimci Iyami na son sa, amma shi ya san cewa ta yi masa girma, tunda ko ba komai a yanzu shi ɗan aji biyu ne a kwalejin ta FCE. Yaushe ya gama har ya fara aiki ya samu kuɗin da zai auri Iyami? Don haka kawai sai ya ɗauke ta a matsayin wacce suke mutunci.